Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau na zo muku da wani sabon application mai suna Spender Africa. Shi wannan application zai baka damar yin cash out ba tare da ka yi P2P ba, musamman waɗanda suke yin DEX. Idan ka sai da coins ɗinka yana a Solana ko yana a USDC ko Ethereum ko BNB, baka buƙatar ka ce sai ka tura shi exchanger ka yi P2P. Kai tsaye za ka turo coins ɗinka direct a cikin wannan Spender ɗin, ka tura ma wanda kake buƙatar tura mawa. Naira kake son tura mai, dala kake son tura mai, duk za ka iya tura mai kai tsaye ba tare da wani abu ba. Baka buƙatar ka tura ma wani kuɗi can ko ka tura mai dala ka ce kana buƙatar kai P2P. Direct za ka iya cire daga exchange ko daga wallet ka turo, direct za ka iya cire ita wannan naira ba tare da ka sha wahala ba. Shi wannan application zai baka damar yin rate ba tare da ka yi P2P ba. Za ka kamar BTC, USDC, USDT, Ethereum, BNB, Solana, TRX da kuma TON da SUI. Zan ajiye muku link na wannan application a description na wannan bidiyo idan a YouTube ne, idan kuma a TikTok ne zan ajiye muku shi a cikin bio ɗina na TikTok. Sannan zan yi guiding ɗinku in nuna muku yadda ake buɗe shi wannan application direct har izuwa yadda za ka yi verification.
Yawwa, da farko idan ka shiga application na Play Store, App Store ko kuma store ɗin da kake amfani da shi na ɗauko application, za ka yi searching ɗin Spender kamar haka. Sorry, idan ka taɓa link ɗin zai kawo ka direct cikin Play Store, sai ka yi danna za ka yi installing. In ka yi installing zai ka danna open kamar yadda kuke gani. Dama na gaya muku link ɗin zan ajiye muku shi a cikin ainihin description na wannan bidiyo kamar yadda na faɗi. Yawwa, to idan ka taɓa open zai kawo ka kamar haka. Abinda za ka yi shine za ka taɓa wannan next ɗin, wannan alamar arrow ɗin. Idan ka taɓa zai ƙara juya maka nan, ma'ana USDT to Naira za ka iya kai tsaye instant ba tare da wai ka jira an yi approval ko an yi wani abu ba. Instant kawai za ka yi converting da ka turo kawai za ka iya tura ma banki ko kuma ka tura ma wanda za ka yi ma transfer kai tsaye, tamkar Opay ko wallet haka yake aiki wannan wallet ɗin kamar yadda kuke gani. Za ka ƙara danna next, kun gani za ka iya siyan electrical, wannan wutar lantarki, sannan za ka iya siyan recharge na TV ko wani abu ko data ko kuma ka tura direct zuwa banki. Yau kamar yadda kake gani ga ya nan, za ka ƙara dannawa. Kana ƙara dannawa zai kawo ka nan gurin. Nan gurin idan ka zo nan gurin, abin da za ka yi shine nan za ka sa first name naka wanda kake amfani da shi a ko ina da ko ina. Nan kuma last name za ka sa. Nan kuma za ka sa phone number da kake using da ita wadda kake amfani da ita ta yau da kullum. Nan kuma referral ne. Referral ɗina zan ajiye muku shi a description saboda su san cewa ba haka nan ka tsinci link ɗin ba, ba hannun wasu ka tsinta ba, ka tsince shi ne inda ya dace da kuma kada ka je ka faɗa ma scam. To nan dai za ka sa link ɗin da referral code ɗin da zan baka, sai ka sa shi a nan. Idan a wannan ne, a YouTube ne, yana nan a description. Idan kuma link ɗin ka danna za ka ga dai za ka ga ainihin referral ɗin, sai ka sa shi a nan. Ga nan ma na rubuta muku akan screen. Wannan kenan, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue zai kawo ka nan gurin kamar haka. Idan ya kawo ka nan gurin suka ce okay, sorry, hoto ne irin na ɗazu, ga nan. Bayan ka danna continue, to ga inda aka ce create login detail nan gurin. To abinda za ka yi nan shine za ka sa email naka wanda yake akan wayarka, wanda kake amfani da shi, sannan wanda ba za ka iya rasawa ba. Wannan kenan. Nan kuma za ka sa password wanda za ka iya login da shi a kan wayar, ma'ana ko da ka canza wata waya, shi wannan password ɗin shi za ka sa. Za ka sa suna, ƙaramin baƙi da babban baƙi, za ka sa number da kuma irin symbol irin su question mark da sauransu dai. Wannan kenan, sai ka ƙara maimaitawa. In ka sa sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, kamar yadda kuke gani, za su tura maka saƙo a email naka, wasu lambobi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka zo ka sa su a gurin. Kana sa su a gurin, verification ɗin zai yi kai tsaye ba tare da wani abu ba. Yawwa, sai su dawo da kai nan, sai su ce kai login ɗin application ɗin direct. Abinda za ka yi a nan shine nan za su baka Email ɗinka a gurin. Nan kuma za ka sa password ɗin da ka sa a baya, waɗanda na lissafo ma za ka sa, sai ka sa. Idan ka sa, za ka yi login. Kana yin login, zai buɗe maka, zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, za ka yi creating PIN guda huɗu wanda za ka riƙa transaction, ma'ana idan ka turo USDT ko USDC ko BNB ko Solana ko TRC, za ka iya tura naira direct zuwa account ɗinka. To dole sai ka yi amfani da four digit. To sai ka sa four digit. Bayan ka sa four digit, za su ƙara cewa ka maimaita, sai ka ƙara sawa, ka zaɓa, sai ka maimaita. Yawwa, a nan kuma suka ce enable biometrics. Shi kuma nan gurin in kana buƙatar ka sa fingerprint direct ba tare da ka shiga can ciki ba, za ka danna enable. In kuma baka iyawa, baka so, sai ka danna go to home page. Bayan ka tafi home page, zai kawo ka nan gurin. Me za ka yi? Kana buƙatar ka yi verification. To wajen yin verification shine za ka taɓa daga nan sama, ga inda alamar profile naka yake, za ka taɓa. Bayan ka taɓa alamar profile, zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, ga inda aka ce on verify, za ka taɓa on verify a nan gurin. Bayan ka taɓa on verify a nan gurin, zai kawo ka nan gurin. Dama kai already in ɗan Najeriya ne, Najeriya za ta bayyana a nan. Duk ƙasar da kake, za ka iya amfani da kuɗin ƙasar direct. Idan kai ɗan Nijar ne, ka zaɓi Nijar, to direct nan gurin za su baka nationality ɗin da za ka yi verification da shi. Sannan za ka iya cire sefa direct, za ka iya yin abubuwa da dama idan ka yi amfani da ID, wannan ID card ɗin ƙasarka direct. Yawwa, nan za ka sa BVN. Idan kai ɗan Najeriya ne, za ka sa BVN a nan gurin. Da ka sa BVN, kai tsaye sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, za su kawo maka ɗan box haka inda za ka yi hoto. Sannan suna buƙatar ka yi smile, ma'ana ka yi murmushi, kamar yanda ina tunanin waɗanda suka bubbuɗe Opay, Moniepoint sun san yadda ake yin murmushi a Moniepoint. To haka za ka yi a nan gurin. Kafin kyamarar ta buɗe, ga inda aka ce camera hand launch, nan gurin za ka danna start. Sai ka danna start sannan hoton kyamarar ya bayyana kamar yadda kuke gani. Idan ka danna start, za ka yi kai tsaye. Kana gamawa za su ce KYC in progress. To kana yi sakan 2, sakan 3, KYC ɗinka zai yi success. Sakan 2, sakan 3, minti 1, in dai lahiya lahiya, KYC ɗinka zai yi green kamar haka, zai yi verified. Da ya yi verified, shikenan ka gama. Za ka iya turo BTC direct ba tare da ka je an ɓata ma lokaci ba wajen yin P2P. Za ka iya turo USDT direct, za ka iya turo USDC direct, za ka iya turo ETH shi ma direct. Ga BNB, ga Solana, ga TRC, ga TON, ga C. Wa'innan kaɗai za ka iya turowa direct zuwa shi wannan application ka yi converting ɗinsu. Wannan application zai taimaka ma mutane waɗanda ke amfani da suke yin ma'ana DEX trading, wanda za su je DEX su yi trading, to direct za su turo, ba kuma charges sosai ba, daga $1 har zuwa abin da ya sama za ka iya turowa kai tsaye. Bara in shiga cikin application ɗin in nuna muku yadda ake amfani da. Yawwa, idan kana buƙatar ka yi depositing na dala ko USDT ko ma menene, za ka taɓa inda aka rubuta deposit. Bayan ka taɓa deposit, sai ka zaɓi menene kake buƙatar ka yi deposit ɗin shi kai tsaye. Idan dala ce, gashi. Idan BNB ne, direct zai sauka. Idan ko ma menene, sai a ce zan yi turo BNB, sai in taɓa. Da na taɓa BNB, za su bani wallet ɗin da zan turo direct, za su bani wallet ɗin. Idan suka ban wallet ɗin, zan yi copy. Kun gani, na yi copy ɗin wallet ɗin, sai in je cikin exchanger ko cikin DEX ɗin da zan turo. Kun ga misali a ce ina amfani da wata wallet da ake kira da Jupiter, to kun ga Solana ce, network ɗin Solana ne, direct kawai zai bani. Kun ga kamar idan USDT zan turo, ga yana dole zan zaɓi network ɗin da zan yi amfani da shi, in Tron ne, in menene menene, ga dai nan dai. Idan dala zan turo direct, idan kuma wayannan ainihin network ɗin ne, to su bana buƙatar ɗaukar wani ainihin network da zan yi amfani da shi. Ina dannawa, dala ta za ta sauka a nan, nan kuma darajar da take a lokacin. To in na tashi turawa ko kuma zan yi swapping, ba ruwanka da swapping, ba ruwanka da komai. Za ka iya siyan kati, za ka iya siyan data, za ka iya siyan TV, ga kuma electronic. To abin da za ka yi in za ka tura ma wani, kawai nan za ka taɓa, sai ka nema ga into bank. Idan kuma mai irin account ɗinka ne Spender, to direct za ka yi mai internal transfer kenan. Nan kuma za ka taɓa to bank misali, nan sai ka nemo bankin da za ka tura ma mutum kuɗi. In za ka tura mai, ba ruwanka da wani abu. Idan Opay ne, kawai za ka rubuta Opay nan gurin.
Za ka rubuta Opay. Kun gani, ga Opay ya bayyana. In akwai account nan, za ka sa account number ka, suna zai bayyana, ka sa amount, ka tura mai ba tare da komi ba, direct, ba ruwanka da yin wani ainihin swapping. Wanda ke da tambaya zai iya aje tambayar shi a description na wannan bidiyo in kana buƙatar tambaya. Idan kuma ba a nan za ka yi min ba, to akwai account ɗina na Facebook, sai ka yi min a Facebook. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.